Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ba haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Khamsuna Hadisan lil Madaris al-Islamiyya al-Ibtida'iyya al-Juz'u Thani, ma'ana juz'i na biyu kenan, al-Ustaz Yunus Umar, wanda a wancan lokacin mun karanta na farko gaba ɗayansa hadisai guda 50. A yau insha Allah za mu karanta na biyun, shi kuma yana da hadisai guda 49 a cikinsa. Kaga 100 ba ɗaya kenan gaba ɗaya insha Allah. Idan muka gama wannan ma haka za mu ci gaba daki-daki har na saman su. In an gama wannan ɓangaren littafin za a shiga sauran littafai irin su Fawakih Shahiya, irin su Mi'ati Hadis da sauransu dai. Haka za mu ringa bin abin daki-daki kamar yadda muka yi alkawari insha Allah. Mala ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wa bihi nasta'inu, da shi muke neman taimako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah kai tsira a bisa shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi, da iyalansa, wa sahabihi, da sahabbansa, wa sallama taslima, da aminci da amincewa. Amma ba'adu, bayan haka, falgardu faqat fi ta'alifi hadha alkitab huwa ta'alimu auladil muslimina ahadisar rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yace manufa kawai cikin wallafa wannan littafi shine koyar da yaran musulmai hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine Yunus Umar, mudir Darul Qur'an, Kawur, Kaduna, Nigeria. To sai ya fara da hadisin Alhadi wal Khamsun, hadisi na 51. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, la imana liman la amanata lahu, babu imani ga wanda ba shi da amana. Wala dina liman la ahda lahu, babu addini ga wanda ba shi da alƙawari. Wani hadisi yana koya maka cewa an kora imani, ma'ana cikar imanin kenan, ga wanda ba shi da amana. Domin amana tana daga cikin abin da yake nuna imanin bawa. Duk wanda yake mai cin amana to imaninsa yana da rauni, saboda hadisan da suka nuna hakan mun sha karantawa, kamar hadisin can da muka karanta a jiya ma, da yake cewa salasun man kunna fihi kana munafikan, ko kuma arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan, wanda wasu ɗabi'u guda uku ko huɗu wanda ya kasance a tare da su munafiki ne. Daga ciki akwai iza haddasa kazaba wa iza atumina khana, idan aka amince masa sai ya ha'inci, kaga rashin amana kenan. Sannan wani hadisi manzo Allah yake cewa iza duyi'atul amana fantaziru sa'a, idan aka wulakantar da amana to ku jira alƙiyama, lallai kiyama ta zo, ƙarshen duniya ya zo. Domin wannan amanar tana cin amana da rashin amana yana nuna Alama ce ta tashin alkiyama. To a nan sai aka ce babu imani ga wanda ba shi da amana, ma'ana cikar wannan imanin. Wala dina liman la ahada lahu, sannan kuma babu alkawari, babu addini ga wanda ba shi da alkawari. Nan ma ana magana cikakken addini, cikakken musulmi shine wanda yake ƙoƙarin cika alkawari. Rawu Dabaraniyu wa Ibn Hibban, Dabarani da Ibn Hibban suka rawaito wannan hadisi. Al hadisu thani wal khamsun, hadisi na 52. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda ba shi da alola. Rahu Abu Dawud wa Tirmiziyu, Abu Dawud da Tirmizi suka rawaito wannan hadisi. Akwai hadisin da ya ce a cikin hadisi, wani hadisin manzo sallallahu alaihi yake cewa la tuqbalu salatu ahadikum bi ghairi wudu'in, ko kuma la yaqbalu Allahu salata ahadikum bi ghairi wudu'in, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Allah baya karɓar sallah ɗaya daga cikin ku ba tare da alola ba. To nan ma sai aka ce babu sallah ga dukkan wanda ba shi da alola. Iza hadatha ahadukum falyatawadda, idan ɗayan ku ya hadasi to ya alola. Hadasi shine alola ka tawarware, ko kai fitsari ko bayan gida ko hutu da makamancin wannan. Idan alola ta warware ka je kai sallah, to ba a karɓi sallah ba, sallah ta zamto rusasshiya. Ko da bayan ka fara sallah ne sai hadasi ya same ka, alola ka ta warware, to ta rusa ma wannan sallah ɗin. Sai ka je ka yi sabuwar alola, sannan ka zo ka canja sabuwar sallah. Domin alola tana daga cikin rukunai wanda yake rukunan sallah ma, tana daga cikin abubuwan da sharaɗi ne na sallah sai an yi su, shine tsarki yana daga cikin sharaɗan sallah a ɗahara. Kamar yadda Allah yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wannan shine alola. Wa in kuntum junuban fadahharu, idan kuna da janaba ku yi tsarki, wanka kenan. Kaga babban hadasi kenan wannan. To a nan ma sai aka tabbatar da cewa babu sallah ga wanda ba shi da alola. Al hadisu salis wal khamsun, hadisi na 53. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, fa iza ataytumus salata fa ahsinul wudu'a, idan za ku je zuwa ga sallah ku kyautata alola. Akwai wani hadisin da zai ƙarfafa wannan wanda aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin hadisin sai aka ce idan mutum ya kyautata alola, to da ya kyautata alola ya yi tsarki ya yi komai ya yi alola, sai ya fito zuwa ga sallah, la yukhrijuhu illa salah, ba abin da ya fito da shi daga gida sai sallah. Wanda yake nuna maka falalan mutum ya yi alola tun daga gida, ka yi tsarki ka yi alola ka fito zuwa masallaci, shine manufarka. Sallah ce ta fito da kai daga cikin gidanka, ba wani uzurin ba. To sai aka ce lam yakhdu khudwatan, ba wani taku da bawa zai yi face sai an ɗaga darajarsa ɗaya takun kuma an kankare masa zunubansa. Hawatarwa ta ce zuwa da dawowa, haka za a yi ta bawa har ya je, haka za a yi ta masa tun daga lokacin da ya fito daga gida zai samu wannan falalar. To sai malamai suka ce wanda yake nuna maka falalar yin alola tun daga gida, ka taho ka garzayo zuwa masallaci, da bambanci wanda zai zo yana tafiya a hanya zai wuce ga ana sallah ya tsaya ya yi wannan sallah, bai da wannan ladan bonus ɗin da aka bayar da kuma wannan falala da aka faɗa ka yi alola tun daga gida har zuwa masallaci. To a nan ma sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, fa iza ataytumus salata, idan za ku je zuwa ga sallah, fa ahsinul wudu'a, ku kyautata alola. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito. Sannan wani hadisin yake cewa akwai abubuwan da yake Wasu abubuwa ne wanda suna da falala da aka ce isbagul wudu'i alal makari wa intizaru sala ba'da sala fazalikum ribat fazalikum ribat. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, a kyautata alola a lokacin da ake lokacin ƙi, shine lokacin sanyi, mutum baya son taɓa ruwa, wannan shi ma falala ce mai girma. Da kuma jiran sallah bayan an yi sallah, ana jiran wata sallar ta zo, aka ce wannan ribaɗi ne, wannan ribaɗi ne. Wannan ma dai yana nuna maka hadisai sun ƙarfafi wannan akan nuna mutum ya kyautata alolarsa. Sannan wani hadisi yake cewa wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga digadigai da ba a wanke ba a wajen alola. Kaga shi ma ana yin gargaɗi akan cewa lalle a kyautata alola, saboda akwai narko da azaba inda ka bari baka wanke ba wajen alolarka, a rana da kiyama za a wanke ma shi da wuta. To kaga manzo Allah a hadisai da yawa yayi umarni da a kyautata alola. Sannan al hadisul rabi'u wal khamsun, na 54, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ibada ce. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito. Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala rabbukum, Ubangijinku ya ce, ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Haƙiƙa waɗanda suka yi girman kai game da bautata, kaga an ibadati Allah ya ce, wanda suka yi girman kai game da bauta min, sayadkhuluna jahannama dakhirin, da sannu za su shiga wutar jahannama suna kaskantattu. To kaga a nan hadisin waccan aya ta tabbatar da cewa ibada, wannan addu'a ibada ce, waccan ayar. Sannan kuma wannan hadisin annabi yake cewa addu'a huwal ibada, addu'a ita ibada ce. Akwai du'a'u mas'ala, akwai du'a'u mas'ala da kuma du'a'u ibada. Du'a'u mas'ala shine kaman ka roki Allah maɗaukin sarki kaman ya baka lafiya ko ya baka arziki ko ya yaye ma wata damuwa. Du'a'u mas'ala kenan. Du'a'u ibada kuma shine addu'o'in da ake kaman na azkar na bayan sallolin farillai, astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, zuwa ƙarshe. Wannan haka ake so ka yi su in dai ka idar da sallah. To kaga su ma wannan kansa ai ibada ne. Sannan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ya yi min kaza, Allah ba ni kaza, shi ma ibada ne. Ka nuna buƙatar ka da ƙasƙancinka ga Allah. Idan ka yi wa wani wannan, ka yi shirka. Idan ka roƙi wani Allah, tunda addu'a ɗin ibada ce, in ka yi wa wani Allah ka yi shirka. Domin annabi ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ibada ce. Tirmidhi ya rawaito. Al hadisul khamis wal khamsun, hadisi na 55. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce iza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa ka roƙi Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, idan zaka roƙi, zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin asali hadisin Ibn Abbas ne, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gulam inni uallimuka kalimat, ya kai yaro zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfazuk, ka kiyaye Allah, ma'ana dokokinsa sai ya kiyaye ka. Ihfazillaha tajiduhu amamak. To sai ya ce masa idza sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙa ka roƙi Allah. Kaga yana tare da wancan hadisin na baya da aka ce addu'a'u huwal ibada. Kaga ai bauta ce, idan za ka roƙa ka roƙi kowa sai Allah. Kaga roƙo kenan. Lafiya kake nema roƙi Allah, arziki kake nema roƙi Allah, sannan wata damuwa kake ciki roƙi Allah ya yi ma, agaji kake nema roƙi Allah. Neman agaji, neman taimako, neman tsari da Allah ake kira. In ka yi tuntuɓe ka ce subhanallah, in za ka zauna ka ce bismillah, in za ka tashi ka ce ka kira Allah. Ba a kiran kowa.
Ba za ka ce ya Rasulallah ba in za ka zauna, ka yi shirka. Domin ibada ce neman taimako, neman agaji ibada ne. Ka yi tuntuɓe ka yi kira sunan wani mutum ko annabi, ba a haka, wannan shirka ne. Allah ake kira. To shine iza sa'alta fas'alillah, idan zaka roƙa roƙi Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Wa huwa khairul musta'an, domin Allah shine mafi alkhairin wanda ake neman taimako. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi. Al hadisu sadis wal khamsun, na 56. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Manzo Allah yake cewa wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Domin Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka faɗi abin da baka da ilimi da shi, domin ji da gani da zuciya shine hankali, dukkaninsu ababen tambaya ne, sai an tambaye ka akan wannan. To kaga shine duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar lahira, ya kama bakinsa ya shiru, ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Manzo Allah yake cewa Mu'azu, kuffa alaika haza. Manzo Allah ya kama harshen Mu'azu ya ce ka kama wannan, ka riƙe wannan, ka kula da wannan. Sai Mu'azu ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi, ashe za a kama mu dama da abin da muke faɗa yau da kullum, ma'ana mu daina magana kenan ta yau da kullum. Sai manzo Allah yake cewa sakilat ummuk wa hal yakubba nasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, illa hasaidu alsinatihim. Saboda haka alsinatihim kai, illa hasaidu alsinatihim. Manzo Allah yake cewa bayan Mu'azu ya faɗi waccan magana sai yake ce masa, shin akwai abin da yake rufta mutane akan fuskokinsu ko akan gabansu gaba ɗaya, a rufta su a cikin wuta, in ba abin da harasan suka girba ba? Ai shi yake kai su wuta. Baka gane ba ne ya kai Mu'azu. Saboda hatsarin wannan shi yasa manzo Allah ya gaya masa. Manzo Allah wani hadisi yake cewa man yadmuni, ma'ana man yadmuni yadmuni li ma baina lahayaihi wa ma baina fakizaihi admanu lahu aljanna au kama qala sallallahu. Manzo Allah ya ce wa zai lamunce min abin da yake a gashin bakinsa da kuma gemunsa, ma'ana wannan leɓensa, harshen da yake ciki. Manzo Allah ya ce in ka lamunce min wannan da abin da yake tsakanin cinyoyinka guda biyu, al'aurarka kenan, to zan lamunce maka aljanna, za ka shiga aljanna. Wai wa yake wannan abin ne? Wa yake wannan karatu? Ya yi yawa yana shiga. To kaga ya ɗan rage, zan lamunce masa aljanna. Kaga dai wannan shine man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya shiru. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi ingantacce ne, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Al-hadisu sabi wal khamsun, hadisi na 57. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i isman, ya ishi mutum sabo, an yi haddisa bi kulli ma sami'a, da ya zantar da duk abin da ya ji. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kaga wannan hadisi yana nuna maka cewa ya ishe ka sabo duk abin da ka ji a ci sai ka faɗa, ka je ka ba da labari. Sarsar kenan, mai yawan magana, mai yawan ma'ana neman labari. Kuma an hana wannan, wala tajassasu wala tahassasu. A cikin wani hadisin aka ce kada ku yinga neman ƙwaƙwaf da neman labari, shine tahassus, ka dinga neman me yake faruwa ne dan ka je ka ba da labari. To kaga ana nuna maka cewa ya ishe ka sabo komai ka ji ka ba da labari. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan fasiki ya zo muku da wani labari, fata bayyanu, ku je ku bincika ku tantance kafin ku ɗau mataki ko ku yadda. An tusibu qauman bi jahalatin, saboda kar ku je ku afka wasu mutane da jahilci akan abin da ba ku da tabbas. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku waye gari akan abin da kuka aikata kuna masu nadama. To saboda haka aka ce kafa bil mar'i ithman, ya ishi mutum sabo sabo, an yi haddisa bi kulli ma sami'a, da ya ba da labarin duk abin da ya ji. Ba komai ake ba da labarin sa sai in ta kama. Rawahu Muslim. Al hadis samin wal khamsun, hadisi na 58. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wal kalimatu tayyibu, nan sun ce tayyibu, to wal kalimatu tayyibatu sadaqatun, kyakkyawar kalma sadaka ce. Ma'ana ka faɗi kalma mai daɗi iya ita wannan sadaka ne ka yi wa ɗan uwanka musulmi. Domin a cikin wani hadisin manzo sallallahu alaihi yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akaka biwajhin talik. Ba ma furta kalmar ba, aka ce kada ka raina abin da yake kyakkyawan aiki, ko da ka haɗu da ɗan uwanka ne ka sakan masa fuska, shi kansa wannan sadaka ne. Wani hadisin ya ce tabassumuka liwajhi akika sadaka, murmushin da za ka yi wa fuskar ɗan uwanka musulmi wannan sadaka ne. To a nan sai aka ce wal kalimatu tayyibatu sadaka, kyakkyawar kalma sadaka ce. Ka faɗa mutum magana mai daɗi wacce za ta faranta masa, ko da ya zo yana neman taimako a wajenka ne baka da shi, to ma'ana kyautata masa kalma, ka sa shi farin ciki, ka nuna damuwarka, kada ka gaya mai baƙin ciki abin da zai ƙara masa baƙin ciki akan baƙin cikin da yake ciki. To shine kyakkyawar kalma sadaka ce. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Al hadisu tasi wal khamsun, hadisi na 59. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la da'ata li ahadin fi ma'asiyatillah, babu biyayya ga wani ɗaya daga cikin mutane ko ga wani ɗaya daga ma'ana wanda yake cikin mutane, shine la ta'ata li ahadin, babu biyayya ga wani ɗaya daga cikin mutane fi ma'asiyatillah, a cikin saɓawa Allah. Ana nuna maka cewa duk wanda yake kowaye a duniya, in dai ya umarce ka ka saɓa wa Allah ko annabi, ba za ka yi masa biyayya ba, ko da ƙololuwa iyaye kenan. Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuṭi'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Allah ya ce iyayenka guda biyu idan suka yi ƙoƙarin su sanya ka ka yi shirka da Allah da wani abu, ma'ana ka yi wani abun da yake na shirka ko saɓo, suka yi ƙoƙarin su tilasta maka, Allah ya ce fala tuɗi'uhuma, kada ka yi musu biyayya ko da iyaye ne. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, amma ka yi zamantakewa da su a duniya da kyautatawa. Hakan ba zai sa ka wulaƙanta su ka ci mutuncinsu ba. Ko da iyayenka ne suka umarce ka je ka saba wa Allah, je ka saba wa annabi, ka yi ƙoƙarin wajen fahimtar da su akan cewa baba ko baba, wannan abun saɓo ne, wannan abun bai halatta a musulunci ba. Idan ba su yadda ba, ka yi ƙoƙarin yadda za ka sille cikin sauƙi ba tare da kai musu wannan biyayya ɗin ba, kuma ba tare da ransu ya ɓaci ba. To shine ake nufi daga iyaye kenan, ina ga wani wanda yake ba su ba, kamar aboki ko wani ɗan uwa ko waye, iyaye aka ce ko da su ne, kada a yi musu biyayya wajen saɓon Allah da dukkan kowaye ma a duniya. La ta'ata li ahadin fi ma'siyatillah, babu biyayya ga wani ɗaya daga cikin mutane a cikin saɓawa Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito. Al hadisi 60, hadisi na 60. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wa tumitul aza an dariqi sadaqa, ka kawar da abin cutarwa daga hanya, wannan sadaka ne. Wannan hadisi ne Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisi ne ingantacce, wanda wani hadisi manzo Allah yake cewa Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati min shajaratin qada'aha fi zahari tariq kanat tu'zin nas. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi, na ga wani mutum yana jujjuyawa cikin aljanna saboda wata bishiya da ya yanke a tsakiyar hanya da take cutar da mutane. Dalilin wannan ya shiga aljanna. To a nan ma aka ce wa tumitul aza ani dariqi sadaka, ka kawar da abin cutarwa daga hanya sadaka ne, za a baka ladan sadaka. Kwalba ce, dutse ne, ƙaya ce a hanya ka ɗauki don ka wani ya tuntuɓe ko ya taka, za a baka ladan sadaka. Wannan Bukhari da Muslim suka rawaito. Alhadisu alhadi wa sittun, hadisi na 61. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man aza musliman faqad azani, wa man azani faqad aza Allah azza wa jalla. Manzo ya ce man aza musliman, dukkan wanda ya cutar da wani musulmi, faqad azani, to hakika ni ya cutar. Wa man azani, kuma duk wanda ya cutar da ni, faqad aza Allah, hakika ya cutar da Allah azza wa jalla. Rawahu Dabarani, Dabarani ya rawaito. A aya Allah yake cewa innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Hakika waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika sun ɗauki kire da kuma isman mubina, zunubi wanda yake mabayyani. Domin wani hadisin kuma yake cewa, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisin yake cewa inna min ijlalillahi ikrami zi shaybatil muslim wa hamilil qur'an. Yana daga cikin girmama Allah, girmama wanda yake mai furfura na musulmi, ma'ana musulmi wanda yake tsoho mai furfura, an ka girmama shi kaman ka girmama Allah ne a wancan hadisi. Da kuma wanda yake mahaddacin Qur'ani, masanin Alƙur'ani, wanda yake aiki da shi, in ka girmama shi kaman ka girmama Allah ne. To kaga zai ƙarfafi wannan hadisin da makamancinsa. Mafhumul, ma'ana mafhumul mukhalafa na hadisin, in ka cutar da su kaman ka cutar da Allah ne. Shi wancan tsoho din in ka wulaƙanta su kaman akasin haka ne, ka wulaƙanta Allah ne. Haka shi ma mahaddacin Qur'ani. To a nan ma sai aka ce wanda ya cutar da wani musulmi kamar ya cutar da ni ne. Wa man azani, kuma duk wanda ya cutar da ni, faqad azallah, ya cutar da Allah azza wa jalla. Ba wai dan wannan cutar za ta tasiri ga Allah ba ne. Domin aka ci duk abin da ka aikata na aikin alkhairi ba zai amfanar da kowa ba sai kanka. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Faman wajada khairan falyahmadillah, wa man wajada ghayra zalik fala yalumanna illa nafsahu. Wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah, wanda ya samu akasin haka kai zargi kowa sai kansa. In ka ga alkhairi, ka yi aikin alkhairi, kai zai amfana, Allah ba zai amfana da komai ba dan kai masa biyayya. Dabarani ya rawaito wannan hadisi. Al hadis thani wa sittun, hadisi na 62. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'anallahu sariqa, la'anallahu sariqa, Allah ya la'anci ɓarawo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Akwai hadisin da yake cewa makamancin wannan, la yasriqu sariqun hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yazni zanin hina yazni wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-kamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Barawo baya sata lokacin da yake mumini. Mai shan giya baya sata, baya shan giya lokacin da yake mumini. Mai zina baya zina lokacin da yake zina yana mumini, har sai an zare imani. Wannan Aya ma za ta tabbatar da hakan cewa wasariqu wasariqatu faqada'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Aka ce as-sariq was-sariqa, barawo da barauniya, ku yanke hannayensu, shine faqada'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu in sun yi sata ta kai nisabin da ake yanke hannu. Sai aka ce jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, sakamakon abin da suka aikata ne, wannan uquba ce, narko ne daga Allah maɗaukakin sarki. To ɓarawo la'ananne ne, ɓarawo tsinanne ne, Allah ya la'ance shi, manzo Allah ya la'ance shi. Wannan hadisi ne ƙwarai mai kyau wanda aka ce shi ɓarawo Allah ya la'ance shi saboda rashin imaninsa, kuma ana zara imani lokacin da ɓarawon zai sata, ba tare da imani yake wannan sata ɗin. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Sai al-hadisu salisu wa sittun, hadisi na 63. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda ya kasance zai yi rantsuwa, ya rantse da Allah ko ya yi shiru. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce wanda yake nuna maka ita rantsuwa abu ne mai girma a musulunci. Ba a rantsuwa da kowa a duniya sai Allah. Ka ce wallahi ko tallahi ko billahi, duk rantsuwa ce. Ko da Hausa ka ce na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, duk dai rantsuwa ce. Ba a cewa na rantse da annabi, bai halatta ba, wannan shirka ne. Ko ka ce na rantse da sama, ko na rantse da ƙasa, ko na rantse da Ka'aba, na rantse da kakanka ko kabarinka, kabarin kakanka, hakan makamancin wannan, duk shirka ne wannan. Sai dai ka ce ka na
Masu ba haka ba Allah ya tsine ba.
Na In ba abin da ya faɗa in ba haka ba ne Allah ya tsine masa ko?
Mutum ya ce in ba haka ba.
Kaga wannan kuskure ne, sai Allah zai tsine ma ɗin kuwa. Bai kamata ba, wasa da Allah ne wannan, ko wasa da ikon Allah ne da ƙudurar Allah. Ka ce in ba haka ba Allah ya tsine masa, tunda ni ba zan kwatanta a kaina ba ko? Eh, to ai shine. Eh, to ai kaga bai kamata ba wannan. In dai kana jin girman Allah ai ba za ka wannan ba. Rantsuwan ma kamawa take, in ba dole ba ai ba za a rantse ba saboda girman Allah ɗin.
Malam, an sha yin ta akan ƙarya ba.
Eh, mutum ya rantse da sunan Allah akan ƙarya kuma ba abin da ya dame shi, kwana lafiya. Haka wannan ba imani. To anan aka ce ba a rantsuwa da kowa, ba za ka ce ka rantse da annabi ba ko ka rantse da sama, sai dai ka ce na rantse da ubangijin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko na rantse da sama, ko na ubangijin sama kai, na rantse da ubangijin ƙasa, na rantse da ubangijin Ka'aba. To ya kamata a gane wannan. Ko ka ce na rantse da Allah da annabi, wannan kuskure ne, shirka ne. Sai dai ka rantse da Allah shi kaɗai, ko ɗaya daga cikin sifofinsa, ko ɗaya daga cikin sunayensa. Ka ce na rantse da Allahu, na rantse da Ar-Rahmanu, na rantse da Ar-Rahimu, na rantse da Alƙur'ani, tunda zancen Allah ne, shi ma za a iya rantsuwa da shi. To shine man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut, wanda ya kasance zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Al hadisu rabi wa sittun, hadisi na 64. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, to ya kyautata wa maƙocinsa. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ayoyi da yawa da hadisai sun yi magana akan kyautata wa maƙoci. Daga cikin aya Allah yake cewa a cikin suratul Nisa'i, inda Allah yake cewa a taƙaice bayan an ce wa abdullah wala tushriku bi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakini wal jari zil qurba wal jaril junubi wal jari zil qurba wal jaril junubi was sahibi bil janbi. Kaga sai wa ibn sabil, duk wannan makota ne. Bayan an ce ka bauta wa Allah wa abdullah wala tushriku bi shay'a wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu, sai aka ce wal jari zil qurba, da makoci wanda yake na kusa. Malamai sun fassara na tafsiri me jarizul qurba, shine makocinka ne musulmi ne, sannan kuma dan uwanka ne na jini. Kaga wannan makusanci kenan, makoci na kusa kenan. Sannan wal jaril junubi, jarul junub shine watakila makocinka ne amma kuma ba musulmi bane, Zaune ne a matsayinsa na maƙocinka amma kuma ba musulmi ba ne, to dole ka kyautata masa a matsayin maƙocinka, maƙoci na nesa kenan. Ko kuma zai iya ɗaukar maƙoci ne musulmi amma ba ɗan uwanka na jini ba, shi ma yana iya ɗaukar wannan. Wa sahibi bil jambi shine maƙoci na abokin tafiya. Idan kuka shiga mota ko jirgi ko wani abun hawa, maƙocinka na tafiya, to sahibul jambi kenan. Sai ba wani sabil matafi. Malamai suka ce maƙota su ne kamar haka. Na farko akwai wanda yake maƙoci na farko musulmi ne, yana da haƙƙoƙi kamar haka. Haƙƙi na farko haƙƙinsa na musulunci, haƙƙi na biyu haƙƙinsa na ɗan uwanka na jini, haƙƙi na uku haƙƙinsa a matsayinsa na maƙocinka. Sannan akwai maƙoci mai haƙƙi guda biyu wanda yake maƙocinka ne musulmi ne, sannan kuma ba ɗan uwanka ba ne na jini amma kuma maƙocinka ne. Kaga yana da haƙƙin musulunci da kuma haƙƙin maƙotaka. Akwai maƙoci da yake da haƙƙi guda ɗaya, shine maƙocinka kafiri wanda ba ɗan uwanka ba ne, sannan ba addinin ku ɗaya ba, ba ɗan uwanka ne na jini ba, sai dai a'a haƙƙin maƙotaka kaɗai yake da shi. To shine abin da ake nufi, kowanne irin maƙoci a kyautata masa. Manzo Allah ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari, yusini bil jar hatta zanantu annahu sayuwarithuhu. Manzo Allah yake cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasiya da maƙoci, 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 ka kula da shi, ka kiyaye haƙƙin maƙoci, har sai da ne zaton cewa maƙoci zai gaji maƙoci. Saboda yadda manzo Allah yake magana akan maƙoci, maƙoci. To shine man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, falyuhsin ila jarihi, ya kyautata wa maƙocinsa. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Al hadisul khamis wa sittun, hadisi na 65. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ma'rufin sadaka, dukkan wani kyakkyawan aiki sadaka ne. Ma'ruf shine dukkan wani aiki wanda yake na alkhairi, inda za ka yi shi ka daɗaɗa wa ɗan uwanka musulmi, to na za ka iya samun ladan sadaka akan wannan. Domin aka ce la taqiran najaratun ila jariha walau furshina shatin aw kama qala, kada maƙociya ta raina abin da la taqiran najaratan min al ma'ruf ko shay'an, kada maƙociya ta raina wani abu da za ta yi na kyakkyawan aiki, ko da kofatan akuya ne ta dafa ta aika maƙociyarta, wannan ma'arufi ne. Wata ruwa aka ce kai marak ɗin ma abin da yake roman ta ƙara ruwansa ta aikata ta aika maƙociyarta, kaga wannan ma'arufi ne. To duk wani abin da yake ma'arufi, kyakkyawan abu da za ka aikata shi ga ɗan uwanka musulmi, wannan sunansa sadaka. Domin aka ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaka, kullu yawmin tadlu'u fihi shamsu ta'dilu bayna snaini. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam a cikin kowace gaba ta musulmai ta mutum akwai sadaka akan ta, gaba 360 ɗin nan. Aka ce duk ranar da aka waye gari, aka ce yau gari ya waye, ka daidaita tsakanin mutane guda biyu masu rigima, masu gaba, ka je kai sulhunsu, to ka samu ladan sadaka. Sai aka ce watu'inu rajula ala dabbatihi, sannan ka taimaki mutum akan dabbarsa, fatahmiluhu alaiha aw tarfa'u lahu mata'ahu alaiha. Ka taimaki mutum ka cicciɓa shi in ya kasa hawa kan dabbarsa, ɗora shi akai, ka samu ladan sadaka. Ko kayansa ne mai nauyi ka taimaka kuka ɗora, ka samu ladan sadaka. Ko mota ce ta yi tutsu kuka tura ta tashi, ka samu ladan sadaka. To sai aka ce kai wa yujzu mina sadaka, ya ishe ka ma sadaka ka yi sallar walaha raka'a biyu. Idan ka yi ta dukkan gabanka sun motsa, ka samu ladan sadaka gabbai guda 360 na jikinka. To ka ga ma'arufi kenan. Duk wani abin da yake ma'arufi wannan sadaka ne. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito. Al hadisu sadis wa sittun, hadisi na 66. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu lil muslimin an yahjura akahu fawqa thalathin, baya halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3. Wannan ana magana akan ɗan uwansa musulmi, ba wai sai ɗan uwansa na jini ba. Duk wani musulmi da kuke mu'amala da shi bai halatta ba ka ƙaurace masa. Wani hadisin aka ce khairuhuma shine man yabda'u bis salami. Idan mutane suna rigima suka yi gaba, mafi alkhairin cikin su in suka haɗu shine wanda yake fara ɗan uwansa sallama. Hadisi ya tabbata, wani hadisin aka ce duk ranar Alhamis ana gafarta wa dukkanin musulmi sai dai wanda suke akwai shahana a tsakaninsu, gaba kenan. Sai a ce da'ahuma hatta yastaliha, a ƙyale su har sai sun yi sulhu. To gaba, in za ka yi gaba da ɗan uwanka ya halatta kai ta kwana 1 2, kada ka tsallake ta kwana 3. Ko da ya ɓata maka za ka ɗan ɗauke masa kai, to ɗauke masa kwana 1 2, kada ka wuce kwana 3. Ko amma a musulunci an baka dama in mu'amala za ka iya yanke ta ga ɗan uwanka ka yanke, sallama ta haɗa ka da shi kawai. In ka haɗu da shi, wani assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah, shikenan sai ku wuce a gaisa a wuce. Ka ce daga yau na daina mu'amala da wani. Musulunci ya baka dama in akwai cutarwa tsakanin kai da shi, amma ka ku yi gaba. Sallama, a yi sallama, a gaisa, a amsa. To daga nan kuma ka wani abu ya sake haɗa ka da shi, in ka ga ba za ka iya ci gaba da mu'amala da shi ba. Mazala ya ce a nan baya halatta ga musulmi ya ƙaurace wa ɗan uwansa musulmi ta hanyar gaba sama da kwana 3. Bukhari da Muslim suka rawaito. Kaga jahilcin wasu, wani ya watanni, wata da watanni baya wani magana, wani shekara da shekaru baya wani magana. Duk wannan ba musulunci ba ne. Ka saba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka saba sunna. Al hadisu sabi'u wa sittun, hadisi na 67. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Wanda ya bi wata hanya, wanda ya kama wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana mai neman ilimi a cikinta, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah zai sauƙaƙa hanya aljanna da ita a gare shi. Ita wannan hanya ɗin Allah zai sauƙaƙa a gare shi hanyar da za ta kai shi zuwa aljanna. To ana an yi magana akan nakira, ilman aka ce, ba a ce yaltamisu fihi ilma ba. To kaga wannan malamai suka ce ilman ɗin nan da aka faɗa ya ƙunshi kowanne ilimi, har ilimin duniya. Kamar wanda zai karanta likitanci, sai ya je amfani da wannan likitancin nasa ya dinga taimakon al'umma da musulunci, sai ya kai shi aljanna. Wannan wanda ya karanci injiniyarin shi ma, wanda ya karanci wani ilimi na noma ko na kaza, shi yasa aka ce ilman ɗin kowanne irin ilimi, shi yasa aka yi amfani da nakira ɗin. Akwai hikima a cikin wannan, ba a ce al'ilma ba. Da an ce al'ilma, ya ilimin addini kenan. To a nan aka ce duk wanda ya kama wata hanya ta neman ilimi, kowace iri ce, in dai da kyakkyawan niyya yake yi kuma dan Allah yake yi, ko da ba na addini ba ne, to sahalallahu lahu ɗariƙan ilal janna, Allah zai sauƙaƙa masa da ita wannan hanya ɗin zuwa aljanna in ya yi aiki da iliminsa wajen taimakon addini da kuma aiki da ilimin da yake cikin wannan ilimin, ya ba Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muslim ya rawaito. Al hadisi samin wa sittun, hadisi na 68. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man ta'allama ilma, dukkan wanda ya koyi wani ilimi, ko kuma dukkan wanda ya koyi ilimi sum'atan dan jiyarwa, wa riya'an da kuma riya, faqad halaka, hakika ya halaka. Wannan zai fi karkata zuwa ga ilimin addini. Mutum yana koyon Ƙur'ani ko hadisi don ya ringa jiyar da mutane cewa fa ni fa na yi karatu kaza, ni fa na yi ilimi kaza, don a ringa jinjina masa, ana yana burge mutane. Da kuma riya yake yi, yake haddace Ƙur'ani ko hadisai ko yake ilimin addini, to wannan fa ya halaka fa, ya halakar da kansa. Domin hadisai da ayoyi sun tabbatar da cewa bal ilmu, kamar yadda magabata suka ce, mal ilmu illa al-amal bihi, shi ilimi ba komai ba ne face aiki da shi.
Duk tarin ilimin ka, in ka fi kowa ilimi a duniya amma baka aiki da shi, to sunanka jahili. Wannan ba mai ilimi ba ne. Mai ilimi shine wanda ya san ilimi kuma yake aiki da iliminsa. Amma wanda ya koyi ilimi dan sum'a, ji da jiyawa, jiyawa kenan, da kuma riya, to ya halaka. Ilimin zai masa linzami zuwa wutar jahannama, Allah ka tsare mu. Domin akwai hadisin da ya tabbata za a zo a ranar alkiyama da malami, sai 'yan wuta su taru, sai su gan shi a cikin wuta, su yi ta mamaki, sai ce ai a duniya kai ne kake ce mana kada mu yi kaza, mu yi kaza na alkhairi, mu bar kaza na shari. Sai ya ce ƙwarai kuwa haka ne. To amma a duniyar yanda ake yi shi, yanda nake yi shine in na umarce ku ku yi aikin alkhairi ba na yi, in na umarce ku ku bar kaza ni kuma sai in je in aikata. To dalilin da yasa na shiga wannan wutar kenan tare da ku, Allah ka tsare mu. To kaga ilimin bai masa amfani kenan ba. Lima taquluna ma la taf'aluna, kabar maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kaga ilimi shine ai aiki da shi, mutum ya fara ɗabbakawa. Sahabbai radiyallahu anhum sun kasance in suka karanta sura kamar suratu Baqara sai sun haddace ta dukanta, sannan su koyi tafsirinta, su san ma'anarta, sannan su yi aiki da saƙonnin da yake cikinta baki ɗaya. Sai suka ce sai muka san ilimi da aiki, muka yi ilimin muka yi kuma aiki tare da ilimin. To haka suke yi. Al hadis tasi wa sittun, hadisi na 69, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kullu ilmin wa balun ala sahibihi illa man amila bihi. Kusan yana tare da wancan. Kullu ilmin, kowanne ilimi, wa balun ala sahibihi, narko ne ga ma'abocinsa, illa man amila bihi, sai dai wanda ya aiki da shi zai kuɓuta, ilimin zai ba shi kariya. Rawahu Dabaraniyu, Dabarani ya rawaito. Al hadisu 70, hadisi na 70, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kullu muskirin haram, dukkanin kayan maye haramun ne. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Kayan maye shine Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Giya da caca da ansabu da azlam dukkaninsu rijsun min amali shaytani ne, datti ne daga cikin aikin shaiɗan, da kube da waye. Fajtanibuhu la'allakum tuflihuna, kun nisance su kuka samu rabota. Wata ayan Allah yake cewa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Ita giya da caca haramun ne. To a nan hadisin, asali hadisin shine kullu muskirin khamrin, akwai ruwaya wannan kullu muskirin khamrin wa kullu khamrin haram, dukkanin kayan maye giya ne, kuma dukkanin giya haramun ce. Alkhamru ma kamar al'aqar, kuma giya shine abin da ya gusar da hankali, komai ne, wanda ake shaƙa ne, wanda ake sha ne, wanda ake allurarsa ne, wanda ake shan ƙwayarsa ne, wanda ake sa shi a wani abu a shaƙa ko a zuƙa, duk wannan sunansa giya, in dai zai bugan maka da hankali. Ko da kuwa abin asalinsa halal ne, to amma hanyar da aka bi aka yi amfani da shi ya bugar da mutum, to ya zama giya. Kaman mutum ya sai fura ya ajiye ta wata 2 a ajiye, ko sati ɗaya ko wata guda ta tsumu, ya zo ya sha ya dinga tangaɗi ya bugu, to ya sha giya. Sunansa da wanda ya sha giya da shi duk sunansu ɗaya. Ko wanda zai je ya samu totalin ko Benylin ko ya sha, kaga maganin mura ne asalinsa, maimakon murfi ɗaya ko biyu sai ya shanye kwalba guda ko biyu, sai ya bugu, ya dinga ganin sama tana juya masa, ko yana ganin ɗaiɗai ya bugu, to ya sha giya. Wannan giya ya sha, kai ya ce maganin mura ne. Ko su mutane suna ɗauka ai giya wai sai ka je ka sayo ta a inda ake sai da giya. Ba shi ne giya ba, duk abin da zaka sha bugar da kai sunansa giya, duk sunan ku ɗaya da wanda ya sha giya. An la'anci giya.
Da wanda ya sai da ita, da wanda ya dakon da ita, ya dakonta, da wanda yake sai da ita, da wanda ya shata, ko duk la'anannu ne, Allah an ce su. To shine aka ce kullu muskirin haram, dukkanin kayan maye haramun ne, kowanne iri ne. Rawahu Muslim.
Wiwi ma ta shiga.
Na'am.
Wiwi tana bugawa.
Eh, wiwi tana cikin man, ai tana bugawa.
Amma wasu jahilai sai su ce ko karatu take sawa.
Eh, me ita wiwi din tana ƙara ƙwaƙwalwa ko suka ce ko abinda Allah ya haramta kuma banda shi ɗanci ai ba za ta ƙara ma, sai dai ta doɗan ma da hankali ko ba wannan za ta sa ka dai kai ta abin nan a wannan lokacin ka fita daga hayyacinka kai abin da ka ga dama ma komai za ka iya yi in dai baka hayyaci. Sai magana sigari, sigara haramun ce ko halal ce? Wasu ai sai su ce ai ba a magana sigara a cikin Alkur'ani ba ko wani sai ya maka wannan sigara ta an faɗe ta a cikin Alkur'ani mana. Allah ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina.
Na'am.
Ai sigari kenan, kada ku yi barna, Allah baya son masu barna. Wata aya Allah yake cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
Na'am.
Aya sigari ce, kada ku jefa kanku da hannunku zuwa ga halaka. An tabbata a jikin kwalin sigarin an rubuta ma halaka ce, tana kashe matasa tun suna ƙanana. To kuma Allah ya ce kakkai, kuma barna ce na dukiya ko za ka sai kwali guda naira kaza, inda sadaka ka je kai da yafi, ko ka je ka sai abinci ka ci, ko ka je ka yi sana'a da kuɗin.
Na'am.
Malamai akwai wani hadisi da muke karanta cikin Sharhu Jawami'ul Akbar.
Na'am.
To sai wani ɗaya daga cikin masu shan giya ko shan sigari ma kai, to sai ya zo analysis na sigarin da ya sha kamar ta shekara kaza, sai ya ga dukiya ce mai yawa. Ya ce da ya haɗa wannan dukiya da zai iya gina masallaci ko makaranta. Kamar shekara 30 fa ake maka magana, kuɗin da ya sai sigara ta shekara 30, kai ma sai ka je ka lissafa ko ka gani mai sha shekara ka nawa kana shan sigari, kwali ɗaya ana sai da ita 500 ko 1000, ta kai 1000 ko.
Na'am. Na'am. Mm. Ta zama 1000 da wani abu.
To ka je ka yi analysis cewa so a kwana nawa kake shan kwali guda, to sai ka buga a shekara guda dubu nawa ne, a shekara 5 dubu nawa ne, a shekara 10 dubu nawa, sai ga kuɗi ne masu yawa. Wannan sai ka ce halal ne?
Na'am.
Ai ba halal ba ne. Inda masallaci ka gina ko ƙur'anai ka kawo masallaci da wannan kuɗin, ai ya fi maka.
Mm. Gaskiya.
Alal akal ko da misali ba haram ba ce, ba wai na ce ba haram ba ce, kai barna ce na dukiya ko barnar dukiya ce, wadda balantana kuma haramun ce, ita sigarin haramun ce.
Na ce kuɗi. Mm. Kowa da a tambaye shi yanda ya kashe kuɗinsa.
Eh, ko yawwa hadisin da ya ce kowa sai an tambaye shi ina ka samo ko aina tusiba ko ina ka samo dukiya wa fima anfaqa, a ina ka ciyar da ita, kowa sai ya amsa wannan tambayoyi a wajen Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am. Wannan hadisin ya isa.
Ya ishe ka ko iya shi ya ishe ka. To shine aka ce kullu muskirin haram, dukkanin kayan maye haramun ne. Muslim ya rawaito. Al hadisul hadi was sab'un, hadisi na 71. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi ya ce man la yashkurul qalil la yashkurul kathir, wanda baya godewa kaɗan ba zai godewa mai yawa ba. Wacce ruwa aka ce man la yashkurun nasa la yashkurullah ta'ala ko wannan baya godewa mutane ba zai godewa Allah ba. Allah ya ce a cikin aya Qur'ani yake cewa a menene Allah yake cewa da aka ce ka ƙara ko ka gode sai a ƙara ma, mene wace aya ce?
In shakartum la
Eh, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode sai na ƙara muku, idan kuka kafirce azaba ta mai tsanani ce. Can kuma aka ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ni'imar da Allah ya yi maka ka zantar da ita. Ba ana nufin ka je kai ta faɗa ba Allah ya min kaza kaza, a'a, a ganta a jikinka. In Allah ya baka ni'ima, sa kaya masu kyau, ka ci abinci mai kyau, ka gina gida mai kyau, ka hau mota, ka yi kaza. Duk wannan godiyar ni'ima ce fa.
Na'am.
Malamai sun ce akwai ashukuru, akwai alhamdu. Alhamdu godiya kenan, shine yabo da harshe. In Allah ya maka abu ka gode masa, ka yabe shi, ka yi masa kirari da harshenka. Ashukuru kuma shine ka yi godiyar da gabanka. Allah ya baka dukiya da kuɗi, a ga kana aikin alkhairi da ita, godiya Allah ne. A ga kana samo ƙur'anai kana bayarwa da dukiyarka, hadisai, gina masallaci, gina makarantu, duk shukuru ne akan dukiyar da Allah ya maka. To shine man la yashkurul qalil, wanda baya godewa kaɗan, La yashkuru kathir, ba zai gode mai yawa ba, saboda bai da kana'a, ba shi da wadatar zuci. Duk abin da Allah ya maka, gode masa, sai ya ƙara ma komai ƙarancin sa. Rawahul Baihaqi, Baihaqi rawaito. Al hadisi Thani wa sab'un, hadisi na 72. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Allahu akbar. Wanda ya gina wani masallaci saboda Allah, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna, a cikin aljanna. Wannan hadisi Ibn Majah rawaito. Akwai ayar da take cewa inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Wanda suke raya masallatai, ko ina ma ya'muru masajidallah, kadai wanda suke raya masallatan Allah su ne man amana billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, wa qama sala, suka tsaye da sallah, wa ata zakka, suke ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, ba sa tsoron kowa sai Allah. To daga cikin imaratul masjid yana ɗaukar inda ba masallacin ka samar da shi, ai raya masallaci ne. Inda suke buƙatar masallaci gina musu, inda masallacin su ya lalace gyara musu, inda masallacin su ya musu kaɗan ƙara musu, ka yalwata musu, inda suke buƙatar haske da speaker da waye ka gyara musu. Duk wannan raya masallaci ne. Inda suke buƙata a samu musu littafai a karantar da su da ƙur'anai ka kawo a karantar, raya masallaci ne. Ko ka kawo malamin da zai karantar musu, ko ka ɗau nauyin malamin da yake karantar da su, duk raya masallaci ne. Kuma ba wanda suke wannan, ba wanda suke yin wannan sai masu imani. To duk wanda ya gina masallaci saboda Allah, ba dan a ce yayi ba, ba dan a ce wani ai shi ya mana masallaci, a'a, saboda Allah kai, to Allah zai gina maka gida a aljanna dalilin masallacin da ka gina. Kuma wani bai da hali wajen gina masallaci, to sai kai ƙoƙari ko bulo guda ɗaya ne ka kai in kaga ana gina masallaci. Bulo guda ɗaya ne, guda biyu ne, guda 10 ne, guda 30 ne, kai ma za a baka ladan wanda ya gina masallaci da kai aka yi ta'awun ɗin alal birri wa taqwa kenan. Baka da halin da aka gina masallaci gaba ɗaya, in kaga ana aikin masallaci siminti ɗaya ne ka siya ka kai, zaka shiga cikin ladan. Ba a raina aikin alkhairi. To saboda haka shine ake nufin wanda ya gina masallaci saboda Allah ake magana, ba wai dan wani abin duniya ba. Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Ibn Majah rawaito. Al hadisu salis wa sab'un, hadisi na 73. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khasan. Allah maɗaukin sarki baya karɓa daga cikin abin da yake aiki sai dai wanda ya kasance an yi shi a keɓance a gare shi. Illa ma kana lahu khasan, sai wanda aka yi shi a keɓance ga shi Allah shi kaɗai, ba kai shirka da Allah da komai ba. Shine da aka ce wa ma umiru illa liya abdullah mukhlisina lahu dinan, ba umarce su ba sai dai su bauta Allah suna masu tsarkake addini a gare shi, hunafa'a ko wa yuqimu salata wa yutu zakka, suna karkata zuwa ga musulunci din. Sannan fa abudillaha mukhlisan lahu dini a wata aya, kaga ikhlasi kenan, kai saboda Allah. To shine ikhlasi. Allah yana karɓar duk wani aikin da ya zamto an yi shi dan shi. Duk wani aiki da aka yi Allah baya karɓa an dai ba dan shi kaɗai aka yi ba. In ka sa wata niyya daban, kai tarayya da niyyarka da wani Allah, to za a ce kamar yadda hadisi aka ce za a zo da wanda suka yi riya a ranar lahira, sai su zo su ga ana ta ba da lada su ba a ba su ba, sai su yi ta mamaki. Sai a ce ai a duniya kun kasance ba dan ni kuka yi wannan aikin ba, dan wane wane da kaza da kaza da kaza kuka yi. Sai a ce musu izhabu ila allazina kuntum tura'una fihim fid dunya hal tajiduna indahum jaza. Sai a ce ku tafi wajen wanda kuke yin riya dan su a duniya, za ku samu sakamako a wajen su, mu nan ba sakamako, ku je wajen su biya ku tunda dan su kuka yi. To shine ake nufi inna Allah ta'ala la yaqbalu min al-amali, Allah baya karɓa daga cikin aiki illa ma kana lahu khasan, sai wanda ya kasance a keɓance aka yi shi dan shi. Rahun da sa'iyu. Al hadisu rabi'u was sab'un, hadisi na 74. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu ya ce Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, kada ya cutar da maƙocinsa. Mun irin wannan hadisin ɗazu. Rawahu Bukhari ko shigensa ko? Al hadisul khamisu was sab'un, hadisi na 75. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhulul jannata shahihun wala bakhilun. Ba zai shiga aljanna ba wanda ya kasance mai tsananin rowa, wala bakilun ko marwaci. Menene bambancin ashuhu wal bukhl ko ashahihu wal bakhil? Akwai bambanci. Ashuhu shine rowa mai tsanani, hatta kansa yana wa kansa rowa din, sannan ba zai bari ya yi sadaka ba, ba zai taimako ba, zai hana waninsa ya yi ma, ba a karan kansa ba, shi kansa yana yi wa kansa ruwan ma. Shine na tsananin ruwa kenan. Man yuqa shuha nafsi ko da Allah ya faɗa, fa ulaika humul muflihuna. Wanda ya hana kansa tsananin ruwa, to su ne masu samun rabauta. Albakhilu shi kuma marwaci ta iya shine wanda iya kansa yake baya so ya baka, amma ba zai hana wani ya ma ba, shi dai nasa ba za ka ci ba ko? Eh, shine marwaci. Shine da aka ce man an hatin ko inna Allah harama alaikum uquqal ummahat. A wani hadisin Allah ya haramta muku saba wa iyaye mata, sai aka ce wa man an wahatin, da rowa da kwaɗayi, kana hanawa amma kai kuma kana kwaɗayin na wani. To shine aka ce ba zai shiga aljanna ba mai tsananin ruwa ko wanda yake marowaci safa safa. Rawul Khadib, Khadib ya rawaito. Al hadisu sadis wa sab'un, na 76. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa man bazzara afqarahu Allah. Allah ka kare mu.
Mm.
Yace dukkan wanda yayi almubazzaranci Allah zai talauta shi. Rawa Dabarani, Dabarani ya rawaito wannan hadisi. Allah ya ce wala tubazzir tabzira ko innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin.
Mm.
Kuma wannan ɗabi'a ta ɗan adam ta tabbatar da haka. Allah ya ce kada ku yi almubazzaranci domin masu almubazzaranci ƴan uwan shaiɗan ne. Duk wanda kaga yana wulakantar da wani nau'i abu da Allah, abin da Allah ya masa ni'imarsa, to za ga ya wulaƙanta, sai ya rasa wannan abin.
Na'am.
In za ka tuna shekarun baya, ba kowa ne da ya sani ba sai wanda suke da ɗan shekaru. Lokacin da aka yi wata gwamnati da mai alamar masara ko kaga a lokacin ko faɗuwa suka yi ko menene, sai aka samu aka dinga wulakantar da masara, aka dinga jefar da ita a ƙasa, aka dinga ɓamɓare ta ana zubarwa a ƙasa.
Na'am.
To a shekarar sai da aka yi wahalar masara saboda almubazzaranci da aka yi da wannan masara.
Na'am.
Ga irin abubuwa da yawa sun faru irin wannan abubuwa, a zo ana wulaƙantar da kaza, ana fasa kaza, ana rusa kaza.
Na'am.
To duk wanda ya almubazzaranci sai an jarabce shi da wannan abu, sai ya yi tsananin buƙata ga wannan abu kuma zai rasa.
Yes.
A lokacin da yana buƙatarsa kuma ya rasa shi. Almubazzaranci ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Wannan hadisin ya ce man bazzara, duk wanda ya almubazzaranci afqarahu Allah, Allah zai talauta shi. Rawahu Tabarani. Al hadisu sabi'u wa sab'un, na 77. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce idza sta'azana ahadukum thalathan falam yu'zan lahu falyansarif. Idan ɗaya daga cikin ku ya nemi izini har sau uku ba a yi masa izini ba, to ya juya ya tafi. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito. Istizani daban, assalam ko daban. Idan ka zo gida zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai aka amsa aka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To sai kai istizani din, neman izini, in shigo, in shigo, in shigo har sau uku. In ba amsa maka ba, to wataƙila tunda har amsa maka sallama yana wani uzurin ne, sai ka juya ka tafi. Daga baya ka dawo ka nemi izininsa.
Mm. Na'am.
Shine istizani ko wasu suna ɗaukar sallama wai ita ce istizani. Mutum yana yin sallama ana cewa alaikum sai ya danna kai.
Yes.
To wannan kuskure ne. A musulunci abu biyu ne, sallama da neman izini. In kai sallama aka amsa sai ka jira sai an ce shigo, ko kuma ka ce in shigo ne, in aka ce shiga sai ka shiga. To da yawa suna wannan kuskuren mutane, sai ga mutum ya na
Afka gidan mutane. Sai mutum kawai ya afka gidan mutane.
eh afka gidan mutane, ko in zai yi sallama sai ya zo tsakiyar ƙofar mutane yana hango ciki. Kaga shi ma kuskure ne. Gefe ake koma, dama ko hagu, inda ba za ka dinga hango gidan ba, sai ka ɗan sallama daga gefe. In aka jiyo ka sai ka An aka amsa sai ka nemi izini ka shiga.
Mm.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ko can kuma malamai suka ba da istinbadi na hukunci, yanzu an samu salula ko handset kenan, wanda da ba ita, sai suka ce ita ma an fitar da hukuncin kiran kolin da ake yi.
Mm. Mm.
Idan ka kira mutum ta yi ringi ta yi ringi har ya tsinke, ka yi na ɗaya, ka sake yin biyu har ta tsinke, ka sake yin na uku har ta tsinke, to kaka ƙara kiransa a wannan lokacin. Daidai yake da sallamar da kake da neman izini a gida.
Mm.
Wancan hadisin kenan, shi ma ai neman izini kake so ya magana da kai. In kai mai uku bai ɗauka ba, yana uzuri.
Mm.
Kakka yi musu kwal 1000 ko wani sai ya musu kwal 30, 50, kaga sai ya ƙaro da mutum caji ma.
50.
In kai ukun nan ka haƙura, da bai da uzuri zai ɗauka. In aka yi bayan awa ɗaya ko rabin awa sai ka sake kira.
Mm.
To shine idan ɗaya daga cikin ku zai nemi izini ya nema su uku. Faman lam yu'zan lahu, wanda ba a masa izini ba, falyansarif, ya juya ya tafi. Rawal Bukhari wa Muslim. Al hadisu samin wa sab'un, hadisi na 78. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, khaslatani, wasu ɗabi'u guda biyu, la yajtami'ani fil mu'min, ba sa taɓa haɗuwa ga mumini. Albukhulu, rowa, wa su'ul khulqi, da mummunan ɗabi'a. Rawul Bukhari, Bukhari ya rawaito. Mumini na ƙwarai ba za ka same shi marowaci ba. Balatara ce an haɗa rowa da kuma mummunan ɗabi'a, to ba mumini ba ne, ba sa taɓa haɗuwa, ba sa taɓa haɗuwa. A ce mumini ya haɗa rowa da mummunan ɗabi'a, a'a, ba mumini ba ne, sai dai musulmi ne dai kawai, gama garin musulmai. Al hadisu tasi wa saba'un, na 79. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, aksiru ko kuma aksaru ma yudkhilul janna taqwallahi wa husnul khuluqi. Mafi yawan abin da yake shigarwa aljanna shine tsoron Allah da kuma kyakkyawan ɗabi'a. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne mai kyau. Wutarwa yasa aka yi aksaru ma yudkhilun nas aljanna shine husnul khuluq. Mafi abin da yawan abin da yake shigar da mutane aljanna shine wannan kyakkyawan ɗabi'a. Domin da yawa mun karanta hadisin matan nan wacce aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana sallar dare, tana azumi, tana kaza na ibadu. To sai manzo Allah aka ce masa ai mutum ya kirki ce, a'a, ya wuta ce, ba ta da kyakkyawar ɗabi'a, tana cutar da maƙotanta, da haka wuta za ta tafi. Kyakkyawar ɗabi'a tana shigar da mutane aljanna, kamar karuwan nan daga cikin karuwan Bani Isra'il da aka ce ta zo, wata ruwa aka ce namiji, wata ruwa aka ce karuwa ce, ta zo tana jin tsananin ƙishirwa. Da ta zo tana jin tsananin ƙishirwa, to sai ta ga wata tsohuwar rijiya, sai ta cire hufunta da mayafinta haka da ɗan kwalinta ta ɗaɗɗaura, ta shiga cikin rijiyar, sai ta janyo ruwa ta sha ta ƙoshi. Bayan ta fito sai ta ga kare a gefen wannan rijiyar yana takarta ƙasa, yana takarta ƙasa saboda tsananin ƙishirwa.
Mm.
Ta ce lalle wannan karen ya shiga irin yanayin da na shiga ɗazu. Sai ta koma ta ce bari in ebo masa ruwa. Sai ta ebo mai ruwa ta bashi har sai da ya farfaɗo, ya sha ya tashi. Sai Allah ya gode mata, ya yafe mata duk wannan karuwancin da ta yi. Kaga ta ɗau shekaru tana karuwanci, da ma ba iya karuwanci ba da sauran sabo, dalilin wannan aka yafe mata.
Mm.
To kaga abin da yake shigar da yawan shigar da mutane aljanna kyakkyawan ɗabi'a kenan. Ba wai sallah ko azumi ko duk da su ma suna shiga, to amma za ga mafi yawan hadisan suna kyakkyawar ɗabi'a tana da muhimmanci. Wancan kuma aka ce mace ce ta ɗaura mage, ta hana ta abinci da abin sha, bata sake ta ta je ta nema ta ci da kanta ba har ta mutu, aka sa ta wuta. To kaga shi ma wannan kyakkyawar ɗabi'a ke nuna ma aksaru ma yudkhilul janna, mafi yawan abin da yake shigarwa aljanna taqwalla, tsoron Allah, wa husnul khulqi, da kyakkyawar ɗabi'a. Rawul Bukhari, Bukhari. Al hadisu 80, hadisi na 80. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa man aksara zikrillah ahabbahu Allah. Wa man aksara zikrillah ahabbahu Allah. Wanda ya yawaita ambatan Allah, Allah zai so shi. Warai kuwa wani hadisi Dabarani ya rawaito da Ahmad. Akwai wani hadisin da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a arba'una ma an kawo shi, Ko da ake cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftarabtuhu alayhi. Ba wani abin da bawa na zai kusance ni da shi wanda na fi so fiye da wanda na farlanta masa, kamar sallar farilla, kamar azumin farilla, kamar kaza. Allah yana son ka yi wannan, ka cika wannan. To sai ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in aw ma wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil ko hatta uhibbahu. Bawa na ba zai guce ba yana neman kusanci zuwa gare ni da nafilfulu, abin da yake ba na farilla ba, kamar zikiri din da sallar nafila da azumin nafila, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabdushu biha, wa rijluhu allati yamshi biha. In na so shi zan zamto jin da yake gani da shi, ganin da wannan kunnen da yake sauraro da shi, hannun da yake damƙa da shi, ƙafarsa da yake tafiya da ita. To sai aka ce wala in sa'alani la udiyanna, wala in ista'azani la uziyanna. Yace wallahi in ya roƙe ni zan bashi, in ya nemi tsari na zan tsare shi. To kaga wannan yake nuna maka wanda ya yawaita ambatan Allah, Allah zai so shi. Can kuma hadisin aka ce ana inda zanni abdi bihi wa ana ma'ahu iza zakarani. Ina nan inda bawa na yake zato na, yanda kake zaton Allah haka zai mu'amalance ka. Ina tare da shi in ya ambace ni. To kaga abin da yake kusanta ka ga Allah shine yawan ambatan Allah, kuma Allah zai so ka dalilin wannan. To shine man aksara zikrillah ahabbahu Allah, wanda ya yawaita ambatan Allah, Allah zai so shi. Kuma alama ce ta nuna kana son masoyi ka yawaita ambatansa. Kamar masoyi ne naka aji kana yawan ambatan wane wane wane, to alama ce kana son shi. Kamar wanda yake yi wa annabi salati, yake yawaita annabi yi wa annabi salati, kaga yana nuna yana son annabi kenan. Domin wanda ya fi kowa kusa da annabi a ranar kiyama, wanda ya fi kowa yi masa salati, wanda ya fi kowa yi wa annabi salati, zai fi kowa kusanci da annabi a ranar kiyama. Al hadisul hadi wa thamanun, hadisi na 81, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, domin tsakaninta da tsakanin Allah babu hijabi, ba abin da zai tsare ta, ana yi take tafiya. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito. Hadisin Mu'az dan Jabal ne, cikakken hadisin da manzo Allah ya tura Mu'az dan Jabal zuwa Yaman, yace falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. In ka je wajen mutanen da na tura kan ji manzo Allah ya gaya Mu'az dan Jabal, zaka samu mutanen da suke Yahudu da Nasara. Ya zamto farkon abin da zaka kira wasu zuwa gare shi shine su shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah. Fa inhum ada'uka lizalik, in suka yi maka biyayya akan haka, to sai ya ce fa a'limuhum anna Allah tarada alaihim kamsa salawatin fi yawmin wa layla. Ka sanar da su Allah ya wajabta musu salloli guda biyar a rana da yini da dare, so biyar. To sai aka ce fa inhum ada'uka lizalik, in suka yi maka biyayya akan hakan, to fa a'limuhum, sai ka sanar da su anna Allah tarada alaihim sadaqatan tu'khazu min aghniyaihim faturadu ila fuqara'ihim. Ka sanar da su cewa Allah ya wajabta musu wata sadaka ta wajibi, zakka kenan, ana karbowa daga wajen masu kuɗi a mayar da ita wajen talakansu. To sai a ƙarshe ya ce masa wattaqi da'awatal mazlumi, bayan ya ce masa wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, na hane ka daga dukiyoyinsu masu tsada in ka je karɓo zakkar, ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, domin tsakaninta da Allah babu hijabi. Ana yi take tafiya. Mutum yana ta Allah ya isa, ban yafe. In ka cuce shi to ta tafi fa da kenan Allah yake, saboda baya son zalunci. Allah baya son zalunci, saboda ya haramta kansa zalunci. Shi yasa aka ce addu'a wanda aka zalunta direct take tafi. Sai hadisi sani wa thamanun, na 82, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wai ko mafi alkhairun ku, mafi alkhairun ku, mafi falalanku shine wanda ya koyi Qur'ani, wanda ya san alqur'ani kuma ya sanar da shi ko.
Khairukum man ta'allama. Khairukum. Khairukum ake yi.
Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairun ku Shine wanda ya san Alƙur'ani kuma ya sanar da shi. Bayan ya san Alƙur'ani ɗin, ya yi aiki da abin da yake cikinsa, ya kwatanta, ya nisanci abin da ya hani, sannan kuma ya ƙoƙarin jawo wasu yana koya musu. To shine mafi alkhairin mutane, wanda zai san Alƙur'anin kuma yana ƙoƙarin sanar da 'yan uwansa musulmai. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Al hadisu salisu wa thamanun, hadisi na 83. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata khabbun wala bakhilun. Wanda mana ba zai shiga aljanna ba wanda ya kasance a mai yanke zumunci. Mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna ba a cikin ita wannan ruwayan. Wala bakhilun, ko wanda yake marowaci. Shi ma mun karanta shigen hadisi irin wannan a baya, wanda yake nuna illar rowa da kuma yanke zumunci. Wannan hadisi a Tirmidhi ya rawaito shi, kuma hadisi ne wanda malamai suka yi magana a kansa. To shine la yadkhulul jannata khabbun, ba zai shiga aljanna ba wanda ya zamto a khabbun, yana ɗaukar wanda ya zamto mai ha'inci, domin Allah ya ce ma'awahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira a wata ayar. To nan ana nufin mai ha'inci, mai yaudara ko mai algus, duk yana ɗaukar wannan. Shine khabbun ɗin, mutumin da ya zamto mai yaudara ko kuma mai wannan da yake da suna wanda yake da algus, shine khabbun, duk yana ɗaukar wannan, ba zai shiga aljanna ba. Wala bakilun, ko marwaci. Alhadisu rabi wa samanun, hadisi na 84. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce idza jaa ahadukum juma'ata falyaghtasil. Idan ɗayanku zai je sallar juma'a to yayi wankan juma'a, ma'ana yayi wanka irin wankan da ake na janaba, iri ɗaya ne, niyya ce take bambanta cewa wannan da niyyar wankan juma'a ka yi shi, amma duk siffar ɗaya ce. Wani hadisin aka ce haqqun ala kulli muslimin ko ala kulli muhtalimin an yaghsila fi, ma'ana an yaghsila fi kulli juma'atin aw kama qala sallallahu, haƙƙi ne akan duk wani mutum musulmi yayi wanka a kowace rana ta juma'a. Wannan ya kamata, sunna ce yin wankan juma'a idan za a je. A wani hadisin aka ce al-ghuslu afdalu wal wudu, ma'ana man tawadda'a, wanda ya alula, to aka ce fa ni'ima, alula ta yi, wal ghuslu afdalu ko aula, amma wankan shi yafi dacewa, shi yafi falala. Ko da baka yi wanka ba, misali kai alula ka tafi sallar juma'a, sallar juma'a ta yi, amma daraja wanda ya wankan ta fi taka, zai fi samun lada cikakke fiye da kai wanda baka yi wankan juma'an ba. To shine abin da ake nufi, shine abin da ake nufi da wankan juma'a din. Iza jaa ahadukumul juma'a, idan ɗaya daga cikin ku zai je sallar juma'a, falyaghtasil, to yayi wanka. Ana nufin wanka irin na janaba wanda ba a sa soso ko sabulu. Sannan ba a hana shi idan ya yi wankan juma'a ɗin bai haɗa da na soso da sabulu ɗin, ya yi wanka guda biyu, ya yi wannan ya yi wancan, ko ya fara yin wancan sannan ya wannan. Wani hadisi a Bukhari da Muslim suka rawaito. Al hadisul khamis wa thamanun, hadisi na 85. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce inna Allaha kataba al ihsana ala kulli shay'in, haƙiƙa Allah ya wajabta kyautatawa akan komai. Rawahu Muslim. A Muslim ya rawaito hadisin. Asali ƙarashin sa shine kafin hadisi Allah ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Domin kyautatawa Allah yana son wannan.
Asalin hadisin shine bayan an ce inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay'in, ƙarashin sa sai aka ce fa iza qataltum ko fa iza qataltum fa ahsinul qitla, idan za ku yi kisa ku kyautata wannan kisan. Wa iza zabahatum fa ahsinu zibha, idan za ku yanka ku kyautata yankan. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu, ɗayan ku ya wasa wuƙarsa domin ya hutar da abin yankansa. Kaga hatta wajen yanka aka ce kyautata, mutunta dabba da zaka yanka, cinta zaka yi. To amma ba a ce ka wulaƙanta ta ba, ka ɗauko wuƙa kai ta ƙaƙara mata, ka wahal da ita ko kafin ka yanka ta, ka wahal da ita, ka cuce ta. Kaga musulunci sai aka ce a'a, ɗauko wuƙa mai kaifi ka wasa ta kafin ka zo wasa ta, sai ka ɗauko ka hutar da ita. To shine Allah ya wajabta kyautatawa akan komai. Shi shine inna Allah katabal insana ala kulli shay. Allah ya rubuta, ya wajabta kyautata akan komai. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Al hadisu sadisu wa thamanun, hadisi na 86. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man gashana falaisa minna, dukkan wanda ya mana algusu baya tare da mu. Algusu kenan ko ha'inci kenan. Allah ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah, duk wanda ya guluwi shine algusu, ha'inci da yaudara, zai zo da abin da ya guluwi da shi a ranar kiyama. Dukiya ka sata, mota ka sata, gida ka sata, aka ce zaka zo da shi a kanka a ranar kiyama, sai an kallafa ma duk nauyin sa ka ɗauke shi. Ina ga wanda ya saci abubuwa da yawa, ya saci wannan, ya saci wannan, ya ha'inci wannan a matsayinsa na shugaba, ya yi kaza. Wa man yaghlul ya'ti bima galla yawmal qiyamah kenan. Duk wanda ya guluwi ya ha'inci zai zo da abin da yawan na ha'incin da a kansa a ranar kiyama. Ba nan ma sai aka ce man gasha na falaysa minna, wanda ya mana algusu baya tare da mu. Mazala yana nufin wanda ya wa al'ummarsa algusu, ko da ba shi yayi wa ba, ai kaman yayi wa annabi ne, ya taɓa al'ummarsa, al'ummarsa annabi yana santa. Algusu shine ka ɓoye abu mai kyau mara kyau kai ka fito da mai kyau. Kamar masara ce kake sai da ita, sai ka sa gurɓatacciya a ƙasa, ka yaryaɗa mai kyau a sama. Sai mutum ya zo ka auna masa, sai ya je sai ya ga ashe mara kyau ce aka yi mis. Wannan algusu ne, haramun ne, baka tare da annabi. Ko kuma nono ne a ƙara masa gasara ko a cakuɗa manja a sa zabibi ko a rina a zuba, sai ya ga manjan jan ya ɓaci, ko da ka gani ka san wannan fa ba manja ba ne. Nono wannan yake da suna, a ka ji sunansa, shi ma suna yi zuma, sai a narka siga ko a dafa shi, ka san aka dafa yana ja, sai a zuba shi a ciki, sai a zo a zuzzuba a saiwa da mutane, ka ga ba fiyo ba ne.
Siga.
Sannan
Masu gidan bulo ma da taya sai su ƙona taya,
gidan bulo shi ma ana ƙona taya, sai a zuba yayi yawa ko a ga ya baƙi ko sai ga yana ta marmashewa, duk algus ne.
sai a zuba ta sai a zuba.
Ko kuma wanda za ka ga akwai abubuwa da yawa wanda za ka ga mutane suna algusunsa.
Ko akuya, ko akuya sai a zuba mata ruwan ɗan wake.
Fura ko akuya, ok, akuya in za a sai da ita ko sai ta sha ruwan ɗan wake ko a jiƙa wannan gashin nata duk jiga jikinta ta tashi, ko hantsa ta shi ma a ɗaure, kasan suna haka a baya, a ɗaure hantsar sai nonon duk ya kakkawo, su da suke siyan mai nono da. To sai ka je bayan kwana ɗaya ka tatsa sai ga ya ƙare ba nonon kuma ka saye ta dan nono ko. To kaga wannan da ha'inci ne. Manzo Allah ya ce wanda ya mana algusu baya tare da mu. Ka gaya mutum gaskiya in za ka sai mai da abu, in zai iya siya, wani mara kyan ma yake so ya siya, sai ka sayan mai ya san abin da ya siya. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Sai hadisin asabi wa samanun na 87. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ahabbu ibadullahi ila Allah ahsanuhum khalqan ko kulqan. Mafi soyo bayan Allah zuwa ga Allah su ne wanda suka fi kyakkyawan ɗabi'a, su ne wanda suke masu kyawawan ɗabi'u. To su ne bayan da Allah ya fi so a cikin bayansa, wanda suka fi kowa kyautata ɗabi'u da kuma mutunta wannan bayan Allah ɗin. Wannan mun yi irin wannan bayanuka a baya. Rawahu Dabarani. Al hadisu samin wa thamanun na 88.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce la tuksiru dhahik fa inna kasarata dhahiki tumitul qalb. Manzo Allah ya ce kada ku yawaita dariya, domin haƙiƙa yawaita dariya yana kashe zuciya. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito. Domin a cikin Allah ya ce falyadhaku qalilan wa liyabku kaseeran ko jaza'an bima kanu yaksubu. Ku yi dariya kaɗan, ku yi kuka da yawa saboda abin da kuke aikata a duniya. Dan adam da ya san wannan ba zai yawaita farin ciki da dariya ba a duniya, in dai ba ya kama ba ko. Amma shagalta ce take sa kyakyata dariya. Manzo Allah baya yi, ba kyakyata, sai dai murmushi har a ga fiƙoƙinsa da haƙoransa sun buɗe, ya kai ƙololuwa kenan wajen dariya. Amma wani in ya haya faɗi ko wani ya faɗi ya ta hawaye, ya ta kyakyata dariya, ya ta birgima, duniya ta mai daɗi, ya manta da lahira. To la tuksiru dhahika fa, kada ku yawaita yin dariya ko yaushe kai dariya ta kyakyatawa. Murmushi wannan daban sunna ne, manzo Allah yana yi. Mun faɗa tabassu buka li akika sadaka ko, murmushin da kake dan uwanka in ka haɗu da shi sadaka ne wannan. Ka dinga buɗe baki kana murmushi ga kowa, wannan sadaka ne. Domin fa inna kasarata dhahik, domin yawaita dariya tumitul qalb, yana kashe zuciya, zuciyar ta mutu, imani ya karanci, ta manta da lahira. Rawul Bukhari. Al hadisu tasi wa thamanun, hadisi na 89. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce al haya'u min al iman, kunya tana daga cikin imani. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Kunya ita ma tana daga cikin sifa ta Allah ma, da Allah yake cewa inna Allah hayyun karimun yastahayi min abdihi. Allah mai karamci ne, mai kyauta ne, mai kunya ne. Yana jin kunyan bawansa, ya ɗaga hannu ya roƙe shi, ya dawo mai da hannunsa sufuran sufur ba komai. In dai ka roƙi Allah sai ya baka irin abin da ka tambaya, ko a canja ma wanda ya fi wannan alkhairi, ko a tunkuɗe maka wata masifa da ta to doso ka, ko a tanadar ma wannan abin ya zama lada a gare ka ranar kiyama. To Allah mai kunya ne. Sannan manzon Allah shi ma sallallahu alaihi an siffanta kunyarsa cewa yana da tsananin kunya fiye da sabuwar amarya a cikin ɗakinta da aka kai ta ranar da aka kai ta. Manzon Allah ya fi ta kunya. Amma ɓangaren addini babu kunya, wannan za a fito a bayyana wa mutane. Domin Allah a cikin wancan hadisin da aka ce inna Allah la yastahi min al, Allah baya jin kunyar faɗan gaskiya. Da sahabiya ta zo ta tambayi annabi cewa mace za ta yi wanka in ta yi mafarki, sai manzo Allah ce ƙwarai ko Allah ai baya jin kunyar faɗan gaskiya. In ta yi mafarki ta ga ruwa mani ya fita, ita ma za ta yi wanka kamar namiji. To alhaya'u min al-iman, kunya fa tana daga cikin imani. Wata ruwa alhaya'u shu'batun min al-iman, kunya wani yanki ne daga cikin imani. Duk wanda kaga yana abin da ya so, to wannan yana da ƙarancin imani. In dai baya jin kunyan mutane, wanda tana ji kunyan Allah ko annabi, duk baya ji, to wani alama ce ta imanin sai ya karanci. Kowanne sabo zai iya a gaban mutane. Mai dan imani shine wanda zai ɓuya yayi saɓon, ya ɗan ji kunyan mutane, ana sa rai zai tuba. Wannan aka ce kullu ummati mu'afan ilal mujahirin, aka ce dukkan al'umma ta manzo Allah ya ce za a yi musu afuwa sai dai masu bayyana sabo, wannan ba za a yi musu afuwa ba. Yana daga cikin bayyana sabo shine mutum ya ɓuya ya sabo ya zo ya bayyana, ba wanda ya sani ka je ka yi sabo a ɗaki, amma ka zo ka ce na yi kaza jiya da daddare, na yi kaza jiya da daddare, to shi ma yana cikin bayyana sabo. Wanda yake mai ɗan ragowar imani shine wanda zai shi kaɗai ya ɓuya, ana sa ran wata ran zai tuba. To shine kunya ita ma kanta imani ce. Ka dinga jin kunya Allah, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum iz yubaytuna ma la yarda min alqawl. Suna ɓoye mutane ba sa ɓoye Allah, alhali yana tare da su fa a lokacin da suke kwana da niyyar aikata aiki ko to san yana Allah yana tare da jinsa da ganinsa da ikonsa. Saboda haka mutum ya ji kunyan Allah, ya yi muraƙaba, ya ji kunya kuma. Ka dinga jin nauyin aikata wasu abubuwan, ka dinga jin nauyi ma an kai kaza mutane za su ganka kaza, wannan imani ne. Al hadisi 90, hadisi na 90, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kullihi.
Allah maɗaukin sarki yana son tausasawa. Inna Allah ta'ala rafiqun, Allah maɗaukin sarki mai tausasawa ne. Yuhibbur rifqa, yana son tausasawa fil amri kullihi, a cikin al'amari baki ɗayansa. Wani ruwaya, wata ruwaya na Aisha radiyallahu anha ta ce inna rifqa fi shay'in la yazidu, ko inna rifqa la yazidu fi shay'in illa ma'ana zanahu, wala yanza'u min shay'in illa shanahu. Tausasawa a cikin wani abu ba ta ƙara komai face ƙawata wannan abu. Sannan idan aka cire kyautatawa ko tausasawa a cikin wani abu, tana munana wannan abu, tana munana wannan abu. To tausasawa Allah yana daga cikin siffarsa, mai tausayi ne, mai tausasawa. Yana son ya ga ana tausasawa musamman a cikin komai, fil amri kulli, a cikin komai in za a tausasa, a sauƙaƙa. Domin duk wanda ya ɗauki siffar Allah ta tausasa, shi ma Allah zai tausasa masa. Duk wanda ya ƙuntata, Allah zai ƙuntata masa. Kamar yadda Allah annabi ya addu'a ga shugabanni, ya ce ya Allah, duk wanda ya tausasa al'umma ta ka sauƙaƙa masa, ka tausasa masa. Wanda ya ƙuntata masa, Allah ka ƙuntata masa, ko Allah ka ƙuntata masa. Rawul Bukhari wa Muslim. Al hadith al hadi wa tis'un, na 91. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce a wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la yu'minu abdun, wani bawa ba zai yi imani ba, hatta yuhibba li jarihi, har sai ya so wa maƙocinsa, ma yuhibbu li nafsihi, irin abin da yake so kansa. Wannan ana kora kamala imani ko? Duk wani bawa musulmi ba zai zamto mai cikakken imani ba har sai ya so maƙocinsa irin abin da yake so kansa na alkhairi. Mun irin wannan bayanin a baya. Rawahul Bukhari wa Muslim. Al hadith Thani wa tis'un, na 92. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min al ma'ruf shay'an, kada ka raina komai daga cikin abin da yake ma'arufi, abu mai kyau kenan. Duk ƙanƙanta kyautatawa kada ka raina ta, kai da za ka yi da kuma kai wanda aka yi wa. Ba a manta alkhairi, in dai mumini baya manta alkhairi. Wanda ya ma alkhairi ba za ka taɓa manta ba in dai mumini ne. Sannan kai ma ba za ka wulaƙantar da alkhairi ba ka ce ai kaɗan ba zan yi ba, ko menene je ka yi shi komai ƙanƙantarsa. Kai ma aka yi maka komai ƙarancin abin da aka yi maka, kar ka raina wannan abu, tunda ma'arufi ne, abu ne mai kyau. Rawul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito. Al hadisul rabi wa tis'un, da 94. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce faman wajada khairan falyahmadillah, dukkan wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ya samu sabanin haka, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Wanda shine hadisin da aka yanke ko na arba'una ko da zama mun karanta hadisin da ƙarshe aka ce shine aka ce to a kowane aiki dama aka ce za a rubuta shi ko a cikin ayyukan bayi. Menene farkon hadisin da aka ce dukkanin abin da mutum yayi, da aka ce rufi'atul aqlamu ko wajafatu suhufu, an ɗauki alƙalma, takardu sun bushe na aiki, na aikin bayi. To wanda ya samu alkhairi ya gode wa Allah, wanda ya samu saɓanin haka ya gamu da shi, to kai zargi kowa sai kansa, shi wa kansa. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Shine wannan, in ka ga alkhairi a lahira kai kai wa kanka, in ka ga sharri to kaka zargi kowa, kai ka kai kanka zuwa ga wannan sharrin. Hadis al hadis al khamis wa tis'un, na 95. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allahu fi auni al abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawansa matuƙar bawan ya kasance a cikin taimakon ɗan uwansa. Ana nufin ɗan uwansa musulmi, ba sai ɗan uwa na jini kawai ba. In dai kana taimakon ƴan uwanka musulmi, to shi ma Allah zai taimake ka, domin sifa ce ta Allah, tausayi da taimako. In Allah ya ga kana sifantuwa da taimakawa bayinsa, to kai ma sai Allah ya shiga cikin lamarinka. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana ɗauki albarkar dukiyar da take akwai riba a cikinta, sannan sai aka ce wa yurbi sadaqat, yana haɓaka dukiyar da take ana sadaka a cikinta. To kaga taimako kenan.
Allah yana kasancewa cikin taimakon bawa matuƙar bawan yana cikin taimakon dan uwansa musulmi. Rawahu Muslim. Al hadisu sadisu wa tis'un, hadisi na 96. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, falyukrim dayfahu, ya girmama baƙonsa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito. Yana daga cikin ɗabi'a ta annaba baki ɗaya girmama baƙo. Annabi Ibrahim da aka ce izdakalu alaihi faqalu salama qala salamun qaumun munkaru ko?
Mm.
Annabi Lutu kai ko?
Na'am.
Eh, da suka shigo. A Annabi Ibrahim ne ko?
Annabi Ibrahim qalu la tawjal
Annabi Ibrahim ne. Eh, bayan qalu la tawjar ko?
inna nubashshiruka bi ghulamin.
To sai suka ce inna rusulu rabbika lan yasulu ilayk ko a lokacin.
Mm. Na'am.
Faqarrabahu ilaihim, da aka ce menene da ya kawo musu ijilin sami ko?
Mm.
Eh, ya kawo musu dan maraki mai maiko, da ya ga sun zo ya je sa aka gasa musu dan maraki saboda girmama su waɗannan baƙin annabin Allah Annabi Ibrahim.
Na'am.
To shine waja abi ijilin samin din.
Na'am.
A cikin suratu Hud aka ce falan ma ra'a aydiyahum la taslu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Ya ga hannunsa baya kaiwa wannan abin da aka musu a gashen nama a gashe, ya ga ba sa ci, sai suka ce la taka ko la taka, kakka ji tsoro, ina rasulu rabbika, mu yan aiken Ubangijinka ne, mala'iku ne ba mutane ba. Kaga daga cikin ɗabi'arsa girmama wannan baƙin. Haka annabawa suke baki ɗayansu, ina ga annabi kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko? Kaga shi ma kansa yana daga cikin ɗabi'arsa girmama baƙo da mutunta shi. To shine man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Al hadisu sabi wa tis'un, na 97. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce idza amartukum bi shay'in, idan na umarce ku da wani abu, fa'atu minhu mastata'tum, ku zo da shi gwargwadon ikon ku. Rawul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito. Asalin hadisin shine wa ma nahaitukum anhu fajtanibu, abin da ne muku hani a kansa ku nesance shi kawai gaba ɗaya, ba a ce minhu ba, gaba ɗayansa abin da annabi yake kakuyi kakuyi.
Mm.
Kamar yadda aka ce kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce baki ɗayanta, kowace sa aka yi kullu ko ba wata bid'a hasana da kabiha, duk bid'a bata ce, ba mai kyau ba mara kyau.
Mm.
To kaga annabi ya ce kakuyi bid'a duk gaba ɗaya ku nisance ta in dai addini ne. To sannan wa ma amartukum bihi a wancan hadisin fa'atu minhu masatatu, abin da na umarce ku zo da shi gwargwadon ikon ku, ba a ce dole in aka ce kayi kaza kayi ba, abin da zaka iya.
Mm.
Kamar ibada ce aka ce in zaka yi sallah ka iya, zaka iya a tsaye kayi a tsaye, in ba za ka iya ba ka yi a zaune, in ba za ka iya ba ka yi a kwance ko da zuciya ma. To shine fattaqullaha mastata'tum wasu mawadi'u, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku.
Mm.
Manzo Allah sallallahu ya je wajen Imran dan Husaini sai ya gan shi yana sallah da fulo, ya jingina da fulo, sai manzo Allah ya karɓi fulan sai ya jefar da shi, ya ce salli alal ardi in istata'ta, kai sallah akan ƙasa in ka samu iko, wa illa idan ba za ka iya ba kuma fa aumi ima'an ko fa ala jambika, ya fara ce masa in ba za ka iya ba sai kai a gefen damanka ko hagunka a kwance kenan.
Mm.
Sai ce kai sallah akan a tsaye, wa illa fa qa'idan, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kai a kwance, in ba za ka iya ba kai a zuciyarka. To sai manzo Allah ya ga kaga fattaqullaha masata'tum kenan.
Mm.
Shine idza amartukum bi shay'in, idan na umarce ku da wani abu.
Malam, mutum bai da lafiya zai iya yi bai alwala ba kuma ko sai ya alwala dole?
Ita sallah in ba zai iya taɓa ruwa ba sai ya taimama, ya bugi ƙasa ya taimama, ya yi bugu ɗaya, ya shafi hannayensa, tafin hannunsa da bayan tafin hannunsa bayan ya bushe kenan ko. In ya bugi ƙasa sai ya bushe tafin hannunsa, sai ya fara shafar fuskarsa, sannan hannayensa, iya tafin hannun da bayan tafin hannun, shikenan bugu ɗaya ne.
Na'am.
Ko ya shafi hannun sannan fuska, ko fuskar sannan hannun, duk yayi. Sai ya je ya sallah da taimamar. In ma ba zai iya taimama ɗin ba sai ya kaddara a zuciyarsa gashi ya bugi ƙasa ɗin, inda yana hayyacinsa.
Masha
Ita ma sallah sai ya yi ta a zuciyarsa, ba sai ya yi alwala ba, ba sai ya yi taimama ba, ba sai ya tashi ba, yana kwancan nan zai yi sallarsa a kwance, ya kaddara gashi ya tada iƙama, gashi yana karatun Fatiha, gashi yana ruku'i, gashi yana sujada, duk ya ringa yi da baki.
Mm.
In ba zai yi da bakin ma ya a zuciyarsa. An gane ko? Shine idza amartukum bi shay'in, Idan na umarce ku da wani abu, fa'atu minhu, ku zo da shi, mastata'tum, gwargwadon ikon ku. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito. Al hadisu samin wa tis'un, hadisi na 98. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al khalatu bi manzilatil um. Ita khala a matsayin mahaifiya take. Ma'ana aka ce khala kanwan mahaifiya ko yayan mahaifiya, a matsayin mahaifiya take, a girmama ta, a mutunta ta, kaman uwa take. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sai hadisi na ƙarshe, ala hadisu tasi'u wa tis'un, hadisi na 99. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yub'asu rajulu ala ma mata alai. Wannan yafi kona, yana ɗaya daga cikin hadisai masu hatsari a cikin hadisan da muka karanta. Ma'ana ana tashin mutum akan abun da ya mutu a kansa. Yub'asu rajulu ala ma mata alai, ana tashin mutum akan abun da ya mutu a kansa. In shan giya yake, za a tashe shi yana shan giya. In karatun Qur'ani yake, za a tashe shi yana yi. Kuma wannan ana nufin fa ba wai sai lokacin da ya zo mutuwa yana yin abun ba. A'a, ɗabi'arsa ce a rayuwarsa shaye-shaye, ɗabi'arsa ce a rayuwarsa zina, ɗabi'arsa ce a rayuwarsa sata. To za a tashe shi yana yin wannan ko da a lokacin da ya mutum baya wannan abun. Kamar yadda manzo Allah ya ce ya zo Arafa, sai aka ga wani mutum kawai a filin Arafa ya faɗo da kan abin hawansa, sai wuyansa ya karye ya mutu a take nan. Sai manzo Allah ya ce ku je ku yi masa wanka, ku yi masa likafani da wannan kayan nasa na aikin hajjin, kar ku rufe kansa. Shi mai aikin hajji ba a rufe kai in ya mutu a wajen aikin hajji, a buɗe ake barin kan da fuskar. Sai manzo Allah ya ce domin za a tashi shi a ranar kiyama mulabbiyan, yub'asu yawmal qiyama mulabbiyan, za a tashi shi a ranar kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka bal labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulk la sharika laka labbaik. Saboda ya mutu wajen aikin hajji, za a tashe shi akan wannan. Mai karatun Qur'ani za a tashe shi yana yi, ko mai salati za a tashe shi yana yi. To shine ake nufin duk mutum abin da ya mutu a kansa za a tashe shi a kansa. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. A insha Allah akwai hadisi ma na 100, ban kula da shi ba. Al hadisul mi'a, hadisi na 100, na ce 91 da tara ko ɗazu, to ga na 100. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce idza uqimatu salatu, idan aka tada sallah, fa'atuha tas'un, fala ta mana fala ta'tuha tas'aun, kada ku je mata kuna gudu kuna gaggawa. Wa atuha tamshun, ku je mata kuna tafiya hankali a hankali. Fama ajraktum fasallu, abin da kuka riska ku sallata. Wa ma fatakum fa'atimmu, abin da ya tsere muku ku ciko. Wannan hadisi shi ma yana da muhimmanci. Lokacin da zaka ga an tada sallah, wani ya tuwo amuliya ko daga gidansa a guje, ko kuma sallah ya zo yana ta numfashi ko ba girmamawa. Manzon Allah sallallahu ya tabbatar da a cikin wani hadisin cewa idan mutum ya sa kafarsa daga gidansa, kana sawo kafar ka waje da niyyar masallaci zaka to ka fara sallah tun ana. Mutane ba san wannan ba. Kana sa kafa kana towa kana towa a cikin sallah fa kake fa haka zo masallaci, ko baka samu raka'a ɗaya ba ka samu jam'i, tun daga fitowarka da gida ka fara sallah. Manzo Allah ya ce alaikum bis sakina, na umarce ku da nutsuwa in za a to sallar jam'i, a hankali ake towa, ba a gudu ba a gaggawa. Abin da ka samu na sallah ko da tahiyar ƙarshe ce jona, wanda ya tsere ma ciko. Sallah cika ta ake ba rama ta ake. Shine mafi ingancin maganar malamai. Idan ka samu ka zo a sallar isha'i ana rako'in biyun ƙarshe ka riska, to in ka tashi wannan su ne a matsayin na farkonka, sai ka ciko ta raka'a ta uku a sirrance Fatiha, sai ka sake yin ta huɗu, raka'a ta hudun Fatiha a sirrance, sai ka zauna kai tahiya. Ba wai za ka ramo waɗancan wanda suka wuce ka ba ne ka ce bari in ka tashi kai karatu a fili, kai Fatiha da sura a fili raka'a farko, ka sake yin Fatiha da sura a fili raka'a ta biyu. Wasu haka suke wannan ko in kai wannan yayi. To amma mafi inganci fa atimmu ana nufin cikawa, kuma muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wancan da aka ce faqudu, malamai suka ce ma'anar wannan hadisin kenan duk ma'ana ɗaya ce da faqudu da fa'atimmu, da ana nufin Allah ya ce fa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Fa iza qadaytum, idan kuka rama aikin hajjin ku ake nufi, Ai fa iza atimmun ake nufi ko? To kaga faqadu a larabci tana zuwa da cikawa. Fa iza qadaytum manasikakum ana nufin idan kuka cika aikin hajjin kuka gama shi baki ɗaya. Fazkurullah, ku ambaci Allah, ka zikirikum aba'akum, kamar yadda kuke kiran iyayenku. Au ashadda zikira, ko mafi tsananin yadda kuke kira, kamar yadda yaro zai dinga cewa umma baba, umma baba ko? To ku ambaci Allah fiye da wannan. An gane? To da faqadu da fa'atinmu duk ma'ana ɗaya ne. Akwai ruwaya da ta zo faqadu ɗin. Iza uqimatu sala, idan aka tada sallah, fala ta'tuha tas'aun, kada ku je mata kuna gaggawa. Wa atuha tamshun, ku je mata kuna tafiya normal. Fama ajraktum fasallu, abin da kuka riska na wannan sallah ku sallata. Wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya tsere muku ya wuce ku ku ciko. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito. Alhamdulillahi rabbil alamin. To ya ba da maraji inda ya ciro hadisansa, akwai Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari, sai kuma Tazkiratul Mu'minin na Abdul Humaid Al-Amir, akwai Sabilu Sa'ada na Muhammad bin Muhammad, akwai Al-Fawz wan Najat na Muhammadu Sayyid, akwai Alwasiyatu Shar'iyya na Mansur Mahmud, akwai Risalatul Murabbin wal Murabbiyat na Muhammad Jamil Zain, akwai Makarimul Akhlaq na Allamatu Sheikh radiyallahu mana Radiyuddin ko, akwai a menene ya goge burhajin a wannan kai Bulugul Maram ne, Bulugul Maram na lil Imam Ibn Hajar al Asqalani, Bulugul Maram ne da ka sani.
Na'am.
Akwai Kitabul Kaba'ir na Zahabi. To duk a ya dan cicciro a cikin waɗannan ya cicciro wannan. An gane ko? Insha Allah za mu ci gaba da hadisi na gaba in Allah ya kai mu.
Allah ya saka da alheri.
To masha Allah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Ya dan yi tsawo ko?
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.